أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له الفداء. إن شاء الله dama na ce za mu ɗan ɗora wani abu ma ta yassara kafin mu tashi, mai ziyara da addu'a mu tashi. Amma na ji, ko da ke ban gani ba, na ji ana hawan acaɓa a drama, wanda kila wasu 'yan uwa sun ga ya kamata su taɓa wani janibi na abin da suke bukatan 'yan uwa su riƙa kiyayewa ne, kila musamman sistoci, ko tun da lokacin akwai masu hawa acaɓa ne da gaske. Kila dai wasa ne kawai. To, wannan wani janibi ne wanda shi wannan mun ji mun gani. Lokacin da na zo nan, na shigo nan, na ji gum wurin, ba sistoci ba, ba barazo ba. Ko da ke na san mutum ɗaya rak ya isa ya ruɗa wurin nan. Amma muskilan shine idan aka sami ƙazami ko ƙwara ɗaya zai iya ɓata muhalli. Don wani lokaci bara wancan ne nake tsammani muna maulidin Amirul Mu'minin, gab da zan sauka mumbari wani mutum ya zo ya ɓata wurin gaba ɗayan wurin. Kuma ko da ji mutum ɗaya ne, za ka iya gane in mutum ɗaya ne don shi irin nasa ƙwara ɗaya rak za ka ji, amma idan suka haɗu suka yawa za ka ji sun haɗu ne da yawan gaske. To mu fa tsafta mu addini ne a wurinmu. Abin takaici ne a ce wasu su fi mu tsafta alhali mu addininmu ne. Don haka sai na ga daidai wannan lokacin zan ɗan tunatar da mu dangane da al'amarin da ya shafi tsafta. Duk da yake shi ya kamata mu yi wani abu ne daban, amma dai shi tsaftan za mu yi don mutane san cewa addini ne tsafta. Ba kawai addini ne tsafta ba, ƙazanta ainihin saɓanin addini ne. Zan kawo mana wasu ba'adin hadisai cikin wannan ruwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Dukkan zantukan annabi ne. Yana cewa inna Allaha tayyibun yuhibbu tayyib, nadhifun yuhibbu nadhafa. Allah tsatsarka ne, yana son tsarki. Tayyib, muna ce mishi tsatsarka, abu mai zai to tsatsarka yana son tsarki, yayi daidai. Yuhibbu tayyib, yana son abu kuma ya zama tsatsarka. Nazifun tsaftatacce, yuhibbun nazafa, yana son tsafta. Wannan wani faɗi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. Dahiru hadhihi al-ajsada tahharakumullah. Ku tsaftace wa'annan jikuna, Allah ya tsarka, Allah ya tsaftace ku. Wa'annan jikuna ma'ana jikunan ku, ku tsaftace jikunan ku, Allah ya tsaftace ku. Fa innahu laysa abdun yabitu Tehran illa bata ma'ahu malakun fi shi'ari. Ba wani bawa da zai kwana da tsarki face mala'iki ya kwana a cikin shi'ar ɗinsa. Shi'ar shine tufan da ke taɓan jiki, disar shine na sama. Akwai tufan sama ana ce masa disar, shi'ar kuma wanda yake taɓan jiki. To mala'iki zai kasance da shi a disar ɗin shi in ya kwana da tsafta. Wala ya taqallabu sa'atan min al-layli illa qala Allahumma ighfir li abdika fa innahu bata zahir. Ba motsin da zai yi da dare face shi wannan mala'ikin yana cewa Allah ka gafarta ma bawanka ya kwana da tsarki. Ma'ana idan mutum ya fes fes fes, to mala'iki zai kasance yana duk motsin da yayi yana cewa Allah ka gafarta masa, da tsarki ya kwana. Hadisi na gaba na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ya isal abdul qaduratu, bi isal abdu kai, bi isal abdu qaduratu, tirma bawa ƙazami, tir da bawa ƙazami ma, tir ya mugusta bawa ƙazami.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce halakal mutaqazzirun, ƙazamai sun halaka, ƙazamai sun halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce lamma absara, wannan ya faɗi wannan ne lamma absara rajulan sha'afan sha'ur ra'asi wasahatan thiyabu sayyi'atan halu. Ya manzo Allah ya ga wani mutum gashinsa dukun-dukun kuma tufansa daka-daka, halin shi ba kyau, ma'ana hali da larabci yana ba yana nufin yadda in ka gan shi za ka gan shi a mummunan kama, wato bai da kyan gani. Sai manzo Allah ya ce da shi min ad-dini al-muta'atu wa izharun ni'ma. Yana da cin addini daɗaɗawa. Mut'a a nan yana nufin daɗaɗawa, wato a ganka cikin nishaɗi da jin daɗi da walwala kenan. Yace yana da wa izharun ni'ima, da bayyana ni'ima, duk bayyana yana da cikin ni'ima, wato yana cikin addini. Ma'anan bayyana ni'ima, a ganka da ni'iman da Allah ya maka, a ganka da riganka fes kunin kyau, kuma fuskanka na walwala. To wannan addini. Wani hadisi na shida, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce la tu'u turaba khalfal babi fa innahu ma'awash shaytan. Kar ku tara ƙura a bayan gida, a bayan ƙofa kai, domin matattaran shedan ne. Ka san idan da ƙura dama in ta buga zai cikin ɗaki ke. Kar ka sa ƙura a bayan ƙofa domin matattaran shedan. Wannan hadisin kuma na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce la tubayyitu qumamata fi buyutikum wa akhrijuha naharan fa innaha ma'aqadu shaytan. Kar ku bar kumama. Kumama mana wani ƙwaro kaman dangin waɗanda sukan cije shi, kaman kuɗin cizo ko kwarkwata ko ire-iren waɗanda ana ce musu kumama. To kar ku bar ta a cikin gidanku, ku fitar da ita da rana domin ita mazaunin shaiɗan. Wannan kuma daga Jabir bin Abdullah ya ce manzo Allah atana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi fara'a rajulan sha'ithan qad tafarraqa sha'uruhu. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo wajen mu sai ga wani mutum mai dukunkunannen gashi. Sha'is an muna cewa mabirgiji da Hausa, wato ainihin gashin shi wani iri ba tatacce ba ke. Kuma qad tafarraqa sha'ru, ya daidaita gashin ka zuwa ya kan abu jaka kaman ba tatacce ba. Faqal amma kana yajidu hadha ma yusakkinu bihi sha'ra. Wannan mutum ba shi da abin da zai zaunar da gashinsa ne, wato zaunar da gashi, ma'ana tun da gashin a rarrabe ne, ma'ana in kaga in ya tace zai zama bai ɗaya. Wa ara rajulan ahar wa alaihi thiyabun wasiha. Yaga kuma wani mutum shi kuma yana sanye da tufa mai dauda. Faqala sai ce amma kana hadha yajud ma an yaksur bihi thawba, wannan bai da ruwan da zai wanke tufansa ne. Wannan hadisin shi kuma daga Imam Ali alaihi salam ya ce tanazzafu bil ma'i minan natinir rihi alladhi yuta'adha bih. Ku tsabtata da ruwa daga warin jikin da yake ake cutuwa da shi. Wato ya zama jikinka na wari ana cutuwa da wannan, ku tabbatar ba wannan tare da ku, sawa a bakinka ne ko a hancinka ne ko a hammatan ko dai a jikinka wari ya fito wani ya cutu da shi. Ke ku tsabtata. Ta'ahadu anfusakum, ku tanadin kawo kanku. Fa inna Allaha azza wa jalla yubghidu min ibadihi alqadhurata alladhi yata'annafu bihi man jalasa ilai. Domin Allah yana fushi daga bawansa, yana fushi da ƙazamin da mutane ke cutuwa, wanda suka zauna tare da su ke cutuwa. Allah na fushi da bawan da wasu ke cutuwa da warinsa. Allah na fushi da bawan da wasu ke cutuwa da warinsa. Man jalasa bihi, wani wanda man bihi, wanda ya zauna tare da shi ke jin warinsa, to yan Allah yana fushi da shi.
Wannan shi ma faɗin wani faɗin na Amirul Mu'minin alaihi salam ce: "Nazzifu buyutakum min haukil ankabut", ku tsabtace gidajenku daga saƙan gizo-gizo. Fa inna tarkahu fil baiti yurithul faqr, barin saƙan gizo-gizo a gida yana gadar da talauci, yana gadar da talauci. Ma'ana yana fata kai fama, kai ta fama da fatara nan ko saƙan gizo-gizo ne. Wannan kuma Imam Bakir alaihi salam ya ce: "Kansul buyuti yanfil faqr", share gidaje yana kora talauci. Wannan Imam Sadiq alaihi salam ce: "Gaslul ina'i wa kashul fina'i majallatul rizq", i wanke ƙwaure, ina ma ce musu ƙore da Hausa, amma duk containers, kwanoni ne, tukwane ne. Yace wa kashul fina, fina afniya kuma su ne kamar su tukwane waɗanda ai abubuwan da ake zuzuba abubuwa da a ciki, wanke su da tsaftace su majalabatul rizq, yana kawo arziki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce: "Tanazzafu bi kulli mastata'tum", ku yi tsafta da duk abin da kuke iyawa. Fa inna Allah ta'ala banal islama ala nazafati, Allah ta'ala ya gina musulunci akan tsafta. Walan yadkhulal jannata illa kullu nadhif, ba wanda zai shiga aljanna sai duk mai tsafta. To kazami, aljanna fa ba gidanku ba ne. Walan yadu lan, amma za Allah ya amfani da kalmar lan, ba zai shiga ba kenan. Walan yadkhulul jannata illa kullu nadhif, ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsafta. To kazami, aljanna ba gidanku ba ne. Lan yadkhulul jannata illa kullu nadhif, wannan faɗin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce: "Inna Allah yuhibbu nasikan nadhif", Allah yana son bawa mai ibada kuma mai tsafta, tsaftatacce. Wato gashi yana ayyukan ibada kuma gashi da tsafta. Munasaka galiba ana jingina shi zuwa ayyuka kamar na haji, wanda suka ɗauka kamar dama ƙa'ida akan zauna ne da ƙazanta. An san lazim idan mutum ya yi tafiya a wajen aikin haji da ƙafa daga Arfa ya zo Muzdalifa ya kwana ya wuto Mina, zai zo biji-biji. Amma ƙura ba yana nufin ƙazanta ba ne, saboda tafiyan da yake iska tana wucewa, dole zai ɗibi ƙura. Shine Allah ta aishe: "Wal yaqalu tafathahum wal yufu nuzuruhum wal yatabu bil bait al atiq." Yaqdu tafathahum, su kawar da kazantan su, domin sun kwaso tafiya ɗin nan duk sun yi ƙura. Ƙura daban, ƙazanta daban, ko ba lura ba? In mutum kai tafiya haka zaka yi biji-biji da ƙura, gashin ka zai ɗauki ƙura. In ka zo zaka nan da nan zaka yi wanka, ka canza tufafin ka, kai bayan kayan ka, kai aski, kai dawafi, sannan kuma ka bulbula turare. Komai ya halatta maka in banda mata da aure, har sai ka yi dawafin nisa bayan ka kammala sauran aiki. To ka ga daidai wannan yinin da aka yadda ka zauna, in ma an yadda maka ka zauna da ƙura, shine tasowa daga Arfa zuwa Muzdalifa, an gama, zuwa Mina wannan lokacin kuma ƙura, dun ba a ce ka je ka zauna ka yi butu-butu cikin ƙazanta ba. To ka ganin sai aka ce inna la hibbul nasikan nadi, mai munasaka, wanda galiban shi mun fi kai munasaka, ko da yake duk ibada munasaka ne, amma an fi kiran aikin haji munasaka da yanke-yanke din da aikin haji. To yana son mai tsafta, mai ibada da tsafta. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce: "Man ittakhadha thawban falyunadhif", wanda ya ɗauki tufa to ya tsaftace shi. Wato in ka sami ko ka sai riga, kamar yadda yanzu lalacewa ta zo mana, ana siyan kwanciyar riga, to sai an wanke. Ko da sun ce maka sun wanke sun sa magani, kai ma sai ka wanke. Kar ka ɗauki tufa ka sa haka. Wannan Imam Ali alaihi salam ya ce: "Annadhifu min athiyabi yuzhibu al-hamma wal huzna wa huwa tahurun lis-sala." Tsabtata daga na tufa yana, wato mai tsabta na tufa, ko kuma in ce tsabtan tufa yana gusar da baƙin ciki Ham da huzun duk muna ce mishi bakin ciki, yana gusar da bakin ciki, kuma shi mai tsarkaka ne ga sallah. Wato ainihin tufanka shi gusar da kazanta a tufa, yana gusar da bakin ciki a zuciya, yana kuma sa sallah ta zama tsaf. To sai hadisi na ƙarshe a ciki, ba na ƙarshe a cikin babin ba, na ƙarshe wanda zan karanto muku. Imam Rida alaihi salam ya ce min akhlaqil anbiya'i at-tanazzuf. Tsabtata yana daga cikin ɗabi'an annabawa. To tsafta mu daga wannan abubuwan da muka ɗan karanta za ka fahimci cewa tsafta ibada ne, kuma gashi ma an ce ba wanda lan yadkhulul jannata illa kullu nadhif. Faɗin manzo Allah ya ce kuma fa inna Allah ta'ala banal islama ala nadafa. Banal islama ala nadafa. Allah ta'ala ya gina musulunci akan tsafta. Kuma walan yadkhulul jannata illa kullu nadhif, ba wanda zai shiga aljanna sai dukkanin tsaftatacce. Da kuma cewa ainihin ƙazanta mummuna abu ne. Fa inna Allah azza wa jalla yubghidu min ibadihi alqazurata alladhi yata'annafu bihi min man jalasa ilai. Allah yana fushi da bawan da yake da ƙazantar da ke cutar da wanda ya zauna tare da shi. To daga nan aka ga cewa shi ashe shi tsaftar nan ba wai ya kamata ne. Kun san abin da ya kira a ce maka ya kamata. A ce in kai ɗabi'a irin wannan, kayi ɗabi'an mutanen kirki, kayi halin mutunci da dattaku da abin da ya kamata. In kuma baka yi ba, kayi halin zubar da kai. To sai ya zama kana da zunubi ne in kai ƙazami ne, in kana wari kuma kana da zunubi ne. In kana tsafta kuma ainihin mala'iki yana ta, in ka kwanta da tsafta mala'iki yana ta maka addu'a, duk motsin da kai yana Allah ka yafe masa, a tsaftace ya kwanta. To kun ga mu tsafta mu an koyar addinin mu ne, an koyar da mu ne. Abin takeici shine a ce wasu mutane su fi mu tsafta, alhali mu tsaftan ibada addinin mu. Wasu ku a wurin suna yi ne kawai saboda bisa ɗabi'a kamata, bisa an ce kai mutum ne ma dai ya kamata ka tabbata da sifa irin na mutane. Sai kuma ya zama mu a wurin mu addinin mu ne, amma sai a zo wuri a ji wuri gum. Kuma tsaftar nan wai da Allah yana da tsada ne. Na san yanzu dai an takura al'umma ba ruwa, amma idan mutum ya damu da ya tsafta din zai iya yi ko yaya ne. Ka tsaftace jiki, ka tsaftace sutura, kuma ka dunga yi kenan, ba wai za ka yi ne sau ɗaya ba, ba sau ɗaya ke wanka a mako ba, kuma a rana, musamman lokacin wannan zafi ɗin. Ko da lokaci sai ka ta wankan ka kawai facal facal facal, ka tafi kawai har agwagwa ma tafi ka. Ba ganin yanzu nan sai ka ji, yanzu nan kana ɗan yin zufa, in ka ɗan watsa ruwa za ka ji tsaf. Gashi kuma kana ta samun addu'an mala'iku malam, ga ka kuma tsaf lafiya lau. Kuma ka canza sutura daga lokaci zuwa lokaci, ka canza musamman na ciki wanda suke taɓa, kuma ka kiyaye da musamman don wasu sukan yi tsaftan su bar wuraren da ke da ƙazanta, ko kuma su sa sutura mai ƙazanta. Idan mutum ya damu da ya tsafta, sauƙan abu ne, sai dai ya ɗauka ma kansa ƙazanta ne shikenan, sai ya saba da ƙazanta ya zama jiki. Amma ban ya saba da tsafta ba zai iya zama da ƙazanta ba. Jiki yana da wani abu guda, in ka saba mashi da abu, sai in ka saba, misali in ka tashi kan wanka, in ka tashi baka yin ba, sai ka ji jikinka duk ya dame ka, ya dinga damun kai kenan, sai kai kanka zaka damu. Sannan kuma akwai batun tsaftace baki, don baki na ina ki zuba masa abubuwa da tsakankanin haƙori. Masu tallan abin wanke baki sai su ta nuna haƙoran mutane na fari kwalkwal. Ba haƙori ake gogewa ya fari ba, ana wanke baki ne, musamman harshe, domin harshe kamar daɓe ne na baki, kuma saman harshen kamar rufi ne. Ko duk lokaci harshen nan sai an wanke shi, baka ba kazanta ne zai zauna. Kuma kun san da wani abu, duk lokacin da ka ji wari, kun san menene wari? Germs ne. Da za a duk inda ka ji wari a sa madubi mai kamba ma, za ka ga waɗansu halittu ne suna ta yawo, tsutsotsi ne. Saboda haka da ka ji wari yana nufin A shaidanu sun cika maka jiki, suna ta tsitsi ne maka. Mala'iku san ba za su zo wajen inda shaidanu suke ba. Germs ɗin nan halitta ne da za duk lokacin da ka ji wari, in an sa gilashi a duba, za a ga abubuwa ne ke yawo, abubuwa ne, halittu ne su suke wannan warin. Saboda haka da an ji wari a bakin ka, to ainihin halittu ne suka cika bakin, kuma a kawo maka ruwa ka iya ka tafi da su kawai. To ana wanke baki ne, ana kuma tabbatar da cewa wani abu a tsakankanin haƙori bai zauna ba, don in ya ruɓe shi zai riƙa wari. Sai an fitar da, an bincike shi, an fitar da shi, a wanke baki fes, a wanke harshe, kuma daga ba wani iyakan yaushe ne za a wanke baki. Ko da lokaci ana wanke baki. Duk lokacin da ka ci abinci, musamman abinci mai kayan abinci mai naciya kamar nono, yana da naciya sosai, ya kamata kamar yadda zo hadisi, in ka sha nono sai ka wanke baki. To ba mu kuzajirin kurkura baki ba ne, sai ka wanke su don yana zama. To haka nan muna samun matsala sosai dangane da in aka zo wuri ya zuɗe gum, in an sa turaren wuta a ji ƙanshuwar ya mutse, duk wuri ya mutse, su zama sun haɗu guda biyu. To kuma gashi yanzu muna shiga lokaci na zafi, a kiyaye wannan saboda addini ne. Muna fata gobe muka zo maulidin Sayyida Zahara mu ji tsaf. Kuma kar ka ɗauka bulbula turare, duk da abin kirki ne bulbula turare, yana kawar da wari. Wari daban, turare daban. In ka kaɗa su sai su haɗu su wani irin wari na daban. Ana sa turare amma sai an yi tsafta, ba a ɗora turare akan ƙazanta. Shi ne yanzu turaren wutan da muke kodin shi kuɗa ba turaren wutan na ɗansa mu ɗan ji koda dai ma ƙanshiwar ɗin. To insha Allah wannan batun tsafta da hawan acaɓa ya cinye lokaci. Yanzu za mu yi ziyara da addu'a mu tashi. Lokacin tashin namu yayi, mun so mu tashi kamar 9:30. A duba ziyara insha Allah, ziyarar sai da ba. Ya Allah.